An fahimta? So akwai wani bidiyo da na gani na wani malami, ɗaya daga cikin malaman sunna ne, a Sheikh Malam Albanin Gombe. Malam Albanin Gombe. Gaskiya ni ban da nambansa. Kuma bidiyon short ne na gani haka. An saka a reel haka, irin bidiyo na minti 1 da wani abu. Yana jawabi game da tuba. So mai yiwuwa wannan saƙon zai iya kaiwa Malam Albanin Gombe, amma ya haƙuri, ba ni da nambansa. Ya kamata a ce da ta waya muka yi maganan. So amma shi jawabin da ya yi ijtihadi ne ya yi, mai yiwuwa akwai abubuwan da ko ya gafala bai karanta ba, ko kuma ya manta cikin abin da ya fatawa a kai. Bayani ya ce kamar misali irin su 'yan bindigan nan da suke zuwa su yi ta'addanci, kamar irin su Bello Turji. Sai ce yau da Bello Turji zai fito ya aje makamansa da shi da mutanensa ya ce ya tuba, babu hukuncin komai a kansa da musulunci. Sai karanta wannan aya ta cikin Suratul Ma'ida. Aya ta cikin Suratul Ma'ida. Aya ta 34, 32, daga aya ta 32 zuwa aya ta 33. Ko ba haka ba? Ga ayan nan bari mu karanto ta kamar yadda Allah ya faɗa daga aya ta 33 zuwa aya ta 34. Da Allah ya ce, "Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu." Kenan dai sakamako waɗanda suke yaƙan Allah da manzansa. Wa yas'auna fil ardi fasada, sannan suke shiga cikin ƙasa suna yin ɓarna. An yuqattalu, laifin Allah ya ce hukuncinsu shine in an kama su, an yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su, aw tuqatta aydihim, ko a yanke hannayensu, wa arjulahum, da kafafuwansu, min khilafin, ta saɓani, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a ƙasar baki ɗaya. Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan shine wulakanci da Allah zai musu a nan duniya, walahum fil akhirati azabun azim, a lahira suna da azaba mai girma. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai fa wa'inda suka tuba a cikin wa'inda suka yi wannan ta'addancin. So in tun tuba fa, min qabli an taqdiru alayhim, kafin ku sami ikon kama su. Wato mutum ya zo ya saranda kenan, kafin a samu dama a je a kama shi, da kanshi ya zo ya saranda. So Allah ya ce fa'alamu, to ku sani fa anna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, ma'ana dai Allah ya yafe musu. So wannan ita ce ayar da Malam ya kawo a kanta. So ina so Malam ya koma ya duba ayar da kyau in son samu ne, ya nazarinta da kyau yadda ya kamata, saboda magana ta da na gani. Su waye ne idan sun tuba Allah zai yafe musu? Idan ka je ka karanta littafin Kaba'ira ta Imam Zahabi, ya kawo wasu jawabai wanda mun karanta ina ji sati 2 da suka wuce, game da idan mutum ya yi kisan kai ko ya yi wani abubuwa da yake da alaƙa da haƙoƙin mutane. Allah yana da haƙoƙi uku ta fuskan tuban shi tsakanin shi da Allah. Na farko, idan ya tuba Allah zai yafe mishi tsakanin shi da Ubangiji. Na biyu, abin da ya ɗauka na haƙƙin jama'a mayar. An fahimta? Daga cikin sharuɗan wa tuban kenan. Idan tsakaninsa da mutane ne, yana da abubuwa kaman guda uku zuwa huɗu. Idan mutum ya kashe tsakanin shi da wayanda suka kashe musu ‘yan uwa, to idan ya tuba ga Allah zai yafe masa tsakanin shi. Na biyu, wa'inda ya kashe wa ɗan uwa suna da haƙƙin ya biya su diyya, ko full ko kuma rabin diyya, ya danganta da yadda suka zaba, ko kuma su ce a kashe shi. An fahimta? So wannan ɓangaren mutanen da suke da haƙƙi kenan. Sai kuma haƙƙi na ƙarshe, sai wanda ya kashe. Shi kuma wanda ya kashe gaba ɗaya haƙƙin ba ta warwarwa sai a lahira. Kun fahimta? Wannan kenan. So mu koma kan wannan ayar. Ya malamai suka kalli wannan ayar ta cikin Suratul Ma'ida? Shin yanzu irin su Bello Turji sun zo sun ce sun tuba, babu wani hukuncin komai a kansu?
To ita kanta wannan ayan malamai suka ce tana magana kan ɓangare biyu ne. Ko da Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, wayanda suka tuba kafin ku sami iko a kansu, ana nufin mushrikai, domin al-islamu yajibu me yajibu ma qablahu. Musulunci yana goge duk wani abin da kai kafin ka shiga. To bayan ka shiga, to musulunci dai yana goge abin da kai. A ce yau an samu wani katon arni ya yi wa musulmi banna ya kaza, daga baya sai ya zo yawa ya musulunta, ba yi da komai a kansa. Musulunci ya share wannan, ya share duk wani hakki. Shi yasa za ga idan kafir ya zagi manzo Allah, hukuncin shi hukuncin mai kisa, amma da zarar ya musulunta kuma an ɗauke hukuncin. Sai aka suka ce, malamai suka ce wannan ayat tana nufin mushrikan da suka je suka yi banna ne, suka yaki Allah da manzonsa, daga baya sai suka zo suka musulunta. Saboda haka ina so malamai idan sun zo kan wannan mas'ala, wallahi ba mas'ala bace wanda zaka yi ta a gurguje ka wuce. Dan akwai fata wanda in ka sake ta ta tafi kenan. An bayyanta? Wacce zaka zo ka sake kuma ba lalle ba ne kuma ta yawo. Amma wacce kai da farko ta riga ta tafi. Mas'alar da take da saɓani akan ta ba a tattauna ta haka cikin minti ɗaya wuce. Kawai a ba da hukunci a wuce. Aƙalla za ka kawo saɓanin malamai, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. To wannan ita ce kauli na farko, suka ce tana nufin mushrikan da suka, kafiran da suka yi barna, suka saba wa Allah, suka dawo suka tuba, babu komai a kansu. Sai in ka koma ƙarƙashin aya sai suka ce amma musulmi wanda ya je yi barna, ya yi ta'addanci, ya dawo ya ce ya tuba. To a nan tubansa da Allah ya ce fa'alamu, menene ya ce? Fa'alamu annallaha me? Fa'alamu annallaha ghafurur rahim. Ku sani duk wanda ya laifin tsakanin shi da Ubangiji Allah ya yafe. Kenan nan fa'alamu annallaha ghafurur rahim, laifin da ke tsakaninsa da Allah wanda ya yi, banda haƙoƙin mutane. Yanzu misali Bello Turji, laifin da ini ya zo cewa Allah ya tuba, laifin da ya yi tsakanin shi da Ubangiji wannan yan Allah ya yafe. Amma haƙoƙin mutane sai ya mayar. Kun fahimci abin da kyau? Ta yi wa wani ya taso ya ce shi ne kashe min ɗan uwana ne. Yanzu saboda ya tuba shi kenan haƙƙin ya ci banza? Kaga ai bai ci banza ba. Kaga a nan wajen ka koma ka ƙara nazarin bincike kan misali wannan ayar da maganganun malamai a kai. Za ka ga cewa ana cewa idan har wancan ne tsakaninsa Allah tuban iya tuba tsakanin shi da Ubangiji Allah ya yafi. Amma wannan idan akwai ƴan uwan waɗanda suka yi mishi yi musu wannan ta'addancin suka ce ba su yafe ba, dole kuma zai biya su haƙƙinsu. Sannan haƙƙin mamacin yana nan shi ma tsakanin shi da Ubangiji yana na alayira. Kenan aya tana nufin cewa haƙoƙin da tsakanin shi da Allah ne Allah yawa ya yafe, amma haƙoƙin mutane Allah baya shiga. Kamar yadda aka ce haƙoƙi kala uku ne. Akwai haƙƙi da ke tsakaninka da Ubangiji, akwai haƙƙin da Allah yake yafewa, akwai haƙƙin da Allah baya yafewa, akwai haƙƙin da Allah baya shiga cikin magaba ɗaya. Haƙƙin da Allah yake yafewa shine laifin da ba shirka ba. Ko inna Allah menene? Allah ya ce ina gafarta laifin da bai kai shirka ba. Sai kuma laifin da yake shirka Allah baya yafewa. Sai kuma laifin da yake tsakaninka da ɗan uwanka ɗan adam shi kuma Allah baya shiga. Sai wanda kawa ta'adin ya ce yawa ya yafe. Yanzu misali ma'aikacin gwamnati da ya je gama satan dukiya al'umma, ya sati biliyoyin kuɗi, yanzu idan ya zo ya ce na tuba shikenan ta tafi. Daga cikin sharɗan tuban shine me? Ya mayar da wa wannan haƙƙin. A karanta a cikin littafin Misbahus Salik ya kawo wannan sharuɗan gaba ɗaya. Farkon mukaddima da ya kawo game da littafin fiqh ne, amma sai kawo wannan sharuɗin na tuba. To saboda haka kuskure ne nake ganin a cikin wannan fatawar da na gani, kuskure ne wanda na ga yana yawo. Da haka in yau 'yan bindiga suka zo suka ce sun tuba, tsakaninsu ne da Ubangiji, amma haƙoƙin da yake tsakaninsu na al'umma yana na a wuyansu har sai an je lahira ko kuma mutanen da suka mawa sun yafe, shikenan. Amma in wanda ba musulmi ba ne, to shi musuluncin shi ya goge komai, shikenan kawai musuluncin shi yawa ya goge komai. To wannan shi kuma musulmi ne dama.
Kun bayyance wannan da kyau? To saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu sani na abin da ya shafi tuba. Sai wasu irin laifi ne idan ka yi su, ya za ka yi ka tuba, kuma ya a tubansu yake? Laifin kala-kala ne, akwai manya, akwai wa, akwai ƙanana. Manyan su istighfari wannan baya goge su, baya goge su. Mutum ba zai je ya saci dukiyar mutane bai zo yana istighfari a masallaci, ba ta goge ba. Ka cuci wani ka zo kana istighfari a masallaci, hakkin shine sai ka mai mishi sannan istighfari za ta yi amfani. Istighfari yana gyara tsakaninka ne da Allah, amma ba tsakaninka da mutane ba. Duk wanda ka taba hakkin shi sai ka biya, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Istighfari baya goge shi. An bayyance abin da kyau? Sai manyan zunubai, shi ma istighfari wannan astaghfirullah wa atubu baya goge shi. Kaman zina baya istighfari wannan astaghfirullah astaghfirullah baya goge shi. Kaman menene, shan giya, kaman manya manyan zunubai kun san su ai, caca, an fahimta? Ire-iren su ga sunan, yan maɗugo, yan luwaɗi, duka mutum ya je ya dawo sai yana astaghfirullah astaghfirullah. A wannan salatu tauba ake mata. Akwai wani abu da ake cewa salatu tauba. Zuwa za ka yi ka samu lokaci ka tashi kamar cikin dare, ƙarfe 2 dare ko 1:30 na dare, ka yi sallar lafiya raka'a biyu, sai ka gaya wa Allah ya yafe ma wannan zanumin, sannan Allah ya yafe maka. Kun bai ji abin da kyau? Amma astaghfirullah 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 astaghfirullah, a wannan yana kankara saga'ir ne. Sannan ka goge zunubai tubanka, akwai laifin da Allah yana iya yafiya ba tare da ka tuba ba. Idan ba sharadi ba ne, ba lalle ba ne a wasu laifukan da kawa Allah sai ka tuba Allah zai yafe ba. Allah da kansa in ya duba wasu abubuwan kawai sai ya yafe ma da kanshi kawai. Misali, kana tafiya sai kai targade, wannan targadan ba za ta tafi a banza ba, sai Allah ya dubi wasu yanki na zunubanka sai ya yafe maka dalilin wannan targada. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin, kai ya ce hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allah biha min khatayahu. Babu wani abin da zai samu musulmi na damuwa, damuwa wannan kawai in ka ji, manzo Allah ya ce sai ya amfani da ita a goge ma wani zunubi, ko bakin ciki, ko wani wahala da ka ji kada duk ka gaji, wannan ma sai tafiya da wani zunubinka. Ko kuma kawai zazzaɓi ya taso maka irin ta malaria ko typhoid, shi ma sai Allah ya wafce wani zunubi da shi. Ko kuma kaya, in ji man annabi ya ce hatta kaya in ka taka sai an wafci zunubinka da shi. Kaga Ibn al-Qayyim haka ya kawo su hanyoyi wajen guda biyar da Allah yake yafa zunubai. Wannan yana daga ciki. Da kuma hanyar misali kai wani aikin alkhairi, kai nafila raka'a biyu misali, ka kyautata alaula, kai alaula yadda ya kamata, da ka zo kuma yin nafilar raka'a biyu ka mai da hankali kai ta da kyau. Annabi ce babu mutumin da zai kyautata alaula kuma ya zo ya nafila raka'a biyu face duk zunubansa sai Allah ya yafe masa, da sharaɗin amma bai tuna komai na duniya ban ji manzo Allah. To kaga ita kuma wannan ita ke da wahala, ko ba haka ba? Ita ke da wahala, musamman ma wannan lokacin na Tinubu. Kaga ana tuna abubuwa da yawa, ana tuna abubuwa da yawa. Ayyukan alkhairi kenan idan ka yi su yana innal hasanat, Allah ya ce yuzhibuna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Munanan kyawawan ayyuka Allah ya ce yana goge munana. Annabi ya ce wa atbi as-sayyi'atal hasana tamhuha, ka bi munana da kyawawa. Idan ka je ka saba wa Allah sai kana ta tunanin yanzu ya zan yi, ya zan yi Allah ya yafe ma, sai ka nemi wani jibgegen aiki sai ka yi, to sai ta murƙushe wancan babban zanubin, shikenan kawai sai Allah ya ce ya yafe maka. Kun bayanci abin da kyau? Sai Allah ko ya ce ya yafe maka. Kai wani lokaci ma ba ma sai ka ce ka ma yi aikin ba, wani lokaci nadama kawai da za ka yi ka dinga zuba da hawaye, ita kaɗai ma wani lokaci sai Allah ce na yafe ma. Da akwai laifin da za ka yi sai ka da ka yi ta nadama, kana me yasa ka yi, ka dinga zubar da hawaye kana jin kunyan kanka. To ita kaɗai wannan ma annabi ya ce annadamatu tawbatun, ita kanta nadama ma kaɗai tuba ne ji manzo Allah. Kan bayyana? So kaga a wannan babin Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane game da wa babin tuba. Saboda haka in kai wa Allah laifi, ka san aikin da zaka je ka yi. Zikiri ne, karatun Qur'an ne, ka mai gurbin sa da wannan mummunan aikin. Ka gaya wa Allah ka tuba. To amma matsalar tuba ita ce abu guda ɗaya. Taubatan nasuha, da gaske ka tuba ko yaudaran kanka ki. Inda matsalar kuma take kenan. Akwai mutumin da zai ce na tuba, amma har ga Allah zuciyarsa bata raya ba. Ba ta kai zuciya ba. A to mutum zai zo yana istighfari amma yana tunanin laifin da zai wa Allah an jima. Bi ana sama ko ba samu istighfari, ga carbi a hannunsa yana ta fama, yana ta fama, amma an jima akwai laifin da yake shiryawa zai yi. Ba kaga wanda istighfarin sa bai da ba za ta goge komai na zunubin sa ba, saboda babu nadama a cikin ta. Yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi min taubatan nasuha, ya kuma su imani ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau. To ku ringa bambance tsakanin manyan laifi da kuma wa ƙananan laifi. Ƙananan laifi wannan ko baka ce astaghfirullah ba, irin alaulanka da kake yi, sallah, duk yana kankare su. An bayyanta? Kamar wani ne da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin damuwa, cikin nadama. Yace ya Rasulullah, wallahi shedan ya ja kafa na. Sai ya ce bai kai? Sai ya ce wallahi na sumbanci matar da ba tawa ba. An gane sumbanta ai shine kiss. To yanzu ya Rasulullah ya zan yi? Ha annabi ya ce da kai muka yi sallah da sai ya ce to Allah ya fi ma da wannan sallar ai. Wannan sallar da kai da ta goge wannan. Kai wa atbi li sayyi'atil hasana tamhuha. Innal sai jawo masa wannan ayan, sai annabi ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Ai wannan kyawawan ayyukan sun goge wannan. Dan ya nuna maka wannan kiss din da ya ba babban zunubi ba ne, tunda ba zinan yayi ba ai. Ya zama saga'ir ne, kanana ne. Amma kuma da kanana ake zuwa wuta ba? Galibi ƙananan zunubai sun fi kai mutum wuta sama da manyan. Wannan haka yake, kaje ka duba, ka bincika. Ƙananan da kake renawa sun fi kai ka wuta fiye da wa manyan, saboda ai manyan kafin ka aikata ai sai ka shirya. In ba wanda ta zama mai jiki ba, kowane irin manyan laifi yana ciki. To ai kaga wannan mujrimi ne na gaske. Amma mutum mumuni dai ba ko in dai babban laifi ne sai an shirya, an yi waye, an yi waye, an yi waye, zai yi ba zai yi ba, da ƙarshe dai shedan ya nasara a kansa, da ƙarshe kuma lokaci kuma ya tuba kafin ya je kai yayi. Amma ƙanana ga su nan muna ta fama da su ko da yaushe, irin kallon mata a titi ga su nan duk muna fama da su, duk zunubi ne ai, laifi ne ai. Irin jin kaɗe-kaɗe laifi ne ai, da sauran abubuwa makamantan wannan. So irin wayannan duk suna nan. Allah ta'ala ka yafe mana. So wannan shine dan ƙarin jawabin nake so dama in yi, duk da ba akwai jawabai da yawa ƙarƙashin wannan babin tuban gaskiya. So wannan na dan tsakulo mana kaɗan ne cikin wannan. Wa alaikum assalam.
Akwai a wancan kisan da wani bawan Allah ya kashe mutum 99, ya ce da wani malami.
Eh, wani malami, wani jahili bai kawo malami.
Ban san ko shari'a ne wani zamani yake ba shi.
Wancan hadisin da ake kawo wannan mutumin da ya kashe mutane 99 manzo Allah ya kawo labarinsa. Ai kusa ai ba zamanin annabi ya faru. Ya kamata ku riƙa bambancewa. Dan wani sai ya je ya ɗauko ya ce ai gashi nan wani ma ya tuba ya kashe mutane 99 kuma ya zo Allah ya yafe mai.
Ba ma musulmi ba ne ba.
Eh.
Daga baya ne zai
So kaga a wannan zamanin ko da ma musulmi ne, ai shar'u man qabalana la yakunu shar'un lana illa bi dalili. Shari'an wa'inda ta gabace mu baya zama shari'an mu sai da dalili. Akwai shari'o'in baya da yana nan kuma cikin shari'an mu, akwai shari'o'in baya da aka soki wanda baya cikin shari'an mu. Kaga shi wancan mutane 99 ya kashi. To kuma tubansa sai ya zama tsakanin distance wannan garin da ya yi tuba. To ka duba ma yadda abin ya faru. Dalilin ma da ya sa mala'ikun rahama suka ɗauke shi, saboda ya an sai da aka ƙididdiga tsakanin garin da ya laifin da kuma ina inda zai je da bai laifin ba. Kenan da a ce yana nan a cikin garin da ya laifin mutuwa ta same shi, kenan ma tuba ba ta yi ba kenan. Da mala'ikun azaba su za su wa. To mu a cikin tsarin shari'ar mu akwai wannan? Ko ka yi laifi a garin ka tuba a garin ma Allah zai yafe ma, ko baka bar garin ba.
Amma shi sai aka ƙirga distance ɗin garin da ya laifin zuwa garin da bai yi laifin ba. Sai zama inda bai yi laifin ba ya fi. Ya baro can da nisa kenan. Shine mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Kuma shari'a wanda ta gabace mu. Sai dai wanda ko ya je irin wannan koda a cikin al'umma annabi ne, baka yanke mai hukunci sai an je lahira ai. Amma dai ba za shi yasa muka ce ai hukuncin shi tsakanin shi da wanda ya kashe yana nan ai. Ko da ya biya, yanzu misali mutumin da ya zo ya kisan kai sai aka ce ya biya diya. Kaga ai hukuncin shi na farko kisa ne ko? To hukuncin kisa zai iya sauka akan shi idan dangin mutumin sun ce ba sa so a kashe shi ya biya wa. Idan an kashe shi ba maganan diya. Idan kuma sun ce kar a kashe shi to zai ba da wa diya. To ba da diyan ai ba shi ya nuna kes din ya kare ba. Kes din yana nan. Kes din shi tsakanin shi da ƴan uwan ƴaƴansa, ƴan uwansa, babansa, mamansa, danginsa, kes din shine yanzu ya kare wannan. Amma kes din shi da wanda ya kashe yana nan. Shine abin da nake cewa Malam Albanin Gombe ya kamata a ce ya karawa nazari akai. Ko da mutum ya biya diya yanzu na an ƙyale shi. Shikenan magana ya kare, bata kare ba akan wanda yawa ya kashe. Yanzu dai ta kare da tsakanin shi da Allah da ya ce ya tuba, ta kare tsakanin shi da ƴan uwan mamatan da ya biya wa diya, da yanzu saura kuma wanda ya kashe. Shi kuma a lahira zai cafko shi ya ce tambaye shi mene ya kashe ni. Salha zalima qatalani, tambaye shi me ya kashe ni. To a nan ne dai kuma Ubangiji tunda wa rabbukal ganiyyu dhur rahma, in ya ga dama in ya ga iya tuban naka ta yi ƙarfi, to sai a cika maka a ce to wancan bara a baka wani sakamako na kisan da ya maka, sai kuma bara a cika ma cikin rahama ka je aljanna. Shikenan misali zai iya yiwa haka.
Wanda aka kashe shi, wanda ya kashe aka kashe
Wanda ya kashe kuma aka wa
shi. Kamar wanda ya kashe shi ma aka yanke mai hukunci.
ba komai har a lahira. Wanda ya kashe kuma sai aka zo a kashe shi, shikenan a lahira ba wani kes. Dama ai dalilin rashin kisan shine yasa aka biya diya, dan a hutar da zuciyan wayanda ya kashe masa yanwa. To amma idan aka kashe shi, ya kashe sai aka kashe shi, ya zama wan nafsu bin nafs, shikenan an je lahira bawa. Tunda ya dandana abin da wancan bai dandana, ya dandana abin da wancan ya dandana, ya bi shi kenan. Wa alaikum salam.
Bari ɗan da mu bari abu nan kan magana. Kamar dace da rana. Ana dai magana domin in ya dace da ranar Juma'a ana kyautata mishi.
Ya ba maganan ma tambayar kabari. Direct malam kawai.
To kamar yanzu ɗan ta'addan nan da aka ce a kashe shi.
Sai ya mutu ranar Juma'a.
Ranar Juma'a. To wannan ya tsaya ba ne.
Eh.
Shi ne nake so. Shi ka ga
Juma'a nan ta ɗebe ko bata ɗebe ba? Kana tunanin ko Juma'a ta ɗebe wancan?
eh, ko Juma'a ta ne.
Ku gane tambayar shi yana da muhimmanci. Shi yasa fahimtar nusus in nassi ya zo, abin da ke kwaran mu a wannan kasan, wallahi ka tsaya kai nazarin abubuwa da yawa, ko akwai abubuwan da muna kwabawa da yawa. Ga hadisin ne ba mu fassara shi daidai ko kuma mu fahimce shi ba daidai ba. Akwai abubuwa da yawa na gaya maka wanda wata ran Allah ya zan fito da abubuwa na nassoshi wanda muka fahimce shi a baibai wanda ba haka yake ba. Wata zan yi karatu a kansa. Wasu nassoshi ne muka jahilce su. Yanzu misali, sai kafiri sai ya mutu ranar Juma'a. To yanzu yaya? Idan kafiri ya mutu ranar Juma'a, zai je aljanna? Me yasa? Kaga matsalan shi menene? Imani. To ana iya samun mutum kuma ya mutu ranar Juma'a bai mutu da imani ba. Ana iya samun wai. Hadisin da ya nuna cewa mutum ya mutu ranar Juma'a ana sa ran an ɗauke mashi wa duk wani tambaya na kabari, ana maganan ya mutu da wa imani. In bai mutu da imani ba, ba ruwan Allah da shi, ranar Juma'a ba za ta yi mai amfani ba. Ana maganan ka mutu da imani. In baka mutu da imani ba fa, ha? Ba wani magana. Ko ba haka ba? Ga misali da ake maganan ambaliyar ruwa, mutum ya mutu a ruwa menene yayi? Ba shahada ba? Sai mutum ya zauna ya ki azhar ya ki la'asar, sai ambaliyar ruwan ta ratsa shi sai ya mutu a ciki. Ya yi shahada? Ya ki sallah, ya shahada? Ya shahada. Ko kuma ta wata same shi yana disco yana tarawa, sai ambaliyar ta zo ta same shi. Ya shahidin rawa ko?
Ku fahimci abin dawa da imani, saboda ai akwai wanda zai mutu da imani ba ranar Juma'a ba, amma za a mai tambayan kabari, amma zai haye ai ko? To kai dai kawai imaninka da bambancin da wanda aka mai tambaya, kai imaninka ka mutu a ranar wa? Juma'a. Shikenan, bambancin ku kenan. To sai a ɗauke maka abin da shi wancan ko bai raska ba. Muhimmin ba mutuwa ranar Juma'a, imanin ka ake dubawa.